Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gidan TV na mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Khadija Muhammad Tasa. A yau ina tafi muku da wani labari mai jan hankali akan raunin makircin shaiɗan. A wani zamani da ya wuce, an yi wani mutumi mai tarin dukiya da kuma tarin bayi da kuma dabbobi. Wannan mutumi ya kasance mai kirki, mai kyautatawa ga bayinsa. Har kullum bayin nasa ba su da aiki banda yabon ubangidansu. Suna cewa ubangidansu mai kirki yana mu'amala da su cikin kyautatawa ba tare da hantara ko kuma wulakantawa ba, ba kamar yadda wasu sauran iyayen gidan suke mai bayinsu ba. Suna cikin wannan yabon ne, ko da yaushe in suka zauna ba su da aiki sai yabon wannan bawan, wannan mutumi. Sai shaidan ashe abin yana ba shi takaici. Wata ranar suna zaune, sai ya samu wani bawa daga cikin bayin wannan mutumin kirki mai suna Alif, sai ya maida shi cikin rundunar shi, ya ba shi aiki yadda zai sa bayin nan su fusata wannan ubangidan nasu. Ana nan ana nan, sai bayi suka zauna suna magana akan kirki da mutunci da kyautata wanda ubangidan su yake musu. Suna cikin wannan maganar ne sai Alif ya ce da su, kullum in muka zauna ba mu da aiki sai yaban ubangidanmu da faɗan kirkin shi. Dan shi ma yana kyautata mana ne saboda muna mai. Yanzu inda za mu mai ba daidai ba ko akasin wanda yake buƙata, dole zai yi fushi da mu. Abin da yasa yake kyautata mana domin mu ma muna kyautata mishi ne. Ana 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 haka, sai bayin har sun fara tunanin yarda da maganar shi. Sai ce domin mu gwada hankalin shi, mu dan munana mai na wani lokaci. Sai ko bayi duk ba su yarda su yi wannan abu ba, sai Alab ya ɗauki nauyi cewa shi zai yi domin su ga irin matakin da ya ga matakin da ubangidan shi zai ɗauka. Har suka yi alkawari da bayi akan cewa to rigunan da ake ba su na sallah, idan Alif ya iya fusata wannan mutumin kirki, to kowa zai ban mai tashi, amma in Alif bai iya fusata wannan mutumi ba, to ba za a bashi rigan sallah ba. To dama Alif yana ma mutumin nan aiki ne wurin kiwon dabbobi. Ana nan ana nan, sai wannan mutumi ya yi baƙi. Da baƙin nan suka zo gurin shi, sai ya kai su gurin dabbobin shi. Sai Alif ya kyara ma bayi cewa a yanzu ne yake da damar da zai fusata wannan mutumi. Sai yake ba mutumin yake ba bayan shi labarin cewa yana da wani rago da yake da murɗaɗɗen ƙaho. A duk ragunan su ya fi son shi. Yake cewa shi a wurin shi ba dukiyar da za ta iya canja mai, za a iya canja mai ita da wannan ragon. Yana ba su labarin, sai suka shigo domin suka raguna. Baƙi suna shigowa ɗakin raguna, sai Alab ya firgita dabbobi, sai suka watse suka tarwatse. Wani dalilin da ya sa mutumi bai samu damar nuna baƙin shi wannan rago ba. Sai ya kira Alif ya ce ya je ya kamo mai wannan rago domin ya nuna ma wannan baƙi nashi. Da ya tafi kamo ragon, yana zuwa sai ya finciko ragon ya riko mai kafar shi, sai kafar shi ta karye. Ya zo ya aje shi a gaban bawa, sai ragon ya gurfana a gaban bawan ya fara zubar da jini. Sai ya kalli bayin ya kyara musu cewa yanzu zai fusata. A lokacin nan bayi da baƙi duk kowa gaban shi ya faɗi, yana tunanin irin fushi da wannan mutumin kirkin zai yi, domin ana yawan cewa mutumin da yake baya fushi bai iya fushi ba. Da wannan mutumin ya ga abin da wannan bawa Alab ya mai, sai ya ɗaga kanshi sama ya yi shiru zuwa wani ɗan lokaci, sai ya sauko da kanshi ƙasa ya murmushi, ya ce, Alaf, da kai da ubangidanka Iblis kun yi haka ne domin ku fusata ni, amma Ubangiji na Allah mai girma ne da ɗaukaka, don haka ba zan hukunta ka akan wannan abin da ka min ba. Sannan kuma na san ka daɗe kana burin ka zama ‘yantaccen ɗa, to na ‘yanta ka saboda Allah, sannan kuma na ƙara maka riga akan rigunan da zan baka, sannan kuma ko kana da daman zuwa ko ina saboda ‘yanci. Wannan yasa wannan mutum ya samu daman tsallake tarkon shedan. Iya abin da nake tafe da shi kenan a cikin wannan rana. Assalamu alaikum.